Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin talabishin namu mai farin jini, wato Sunna TV. Muna masu kallo da sauraro fatan alkhairi da sake da murnan sake saduwa a wannan sati. Muna roƙon Allah ya bamu albarka, ya bamu tsawon rai da kuma lafiya. Kaman kullum muna nan dai a cikin shirin namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, inda muke taɓo al'amura na rayuwa mata da kuma al'umma gabaki ɗaya, wace irin rayuwa, me yake tashi a wannan lokaci. Kaman kullum dai yau za mu tattauna akan mutuwan aure, me yake jawo shi, kuma yaya za a yi domin a ga an kawo sauƙi ga mata ko kuma akan wannan mutuwan aure. Kafin mu je ga tattaunawa a wannan batu, bari in gabatar da ita malamanmu wanda take zuwa takanas domin halartar wannan zaure ta ba da nata gudunmowa a cikin al'umma. Malama, marhaban da zuwa wannan sati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah, ni wanda nake jagorantar wannan shiri Bilkisu Abubakar Sambo. To, ɗan kamar yadda na faɗa, za mu yi magana akan mutuwan aure, me yake kawo shi, kuma a cikin wani irin yanayi na rayuwa, malama, zan ce a cikin yankinmu na arewacin Najeriya wannan mutuwan auren ya dawo kamar ruwan dare. Ba a iya abu kalilan mace za ta iya cewa sake ni, abu kalilan namiji zai ce je kina sake ki. To wai wannan me wace irin hujja ke kawo a yi mutuwan aure, sannan wace irin mafi a'ala domin a bi domin a ga an gyara ko an warware auren idan zai gyaru, wace irin hanyoyi za a bi domin a gyara, idan kuma har ba zai gyaru ba, hanya mafi ala da za a bi domin a ga an warware wannan aure ba tare da an samu wani daga baya a yi ta gaba dai, komai yakan iya biyo bayan mutuwan aure.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa shahada, fa'alil lima yurid, wanda ya kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Kamar da kika yi bayani, kika yi tambaya, Al Jazeera ta yi wani bincike a 2012. 2012, yau muna magana shekaru 8 kenan ko, Hajiya Bilki? 2012 to date, a shekaru 8 kenan. Ta yi bincike akan lamarin aurarki da mutuwan aure. To da ta zo ta yi wannan bincike, sai aka samu cewa a duk duniya inda aka fi mutuwar aure shine a wani gari a India inda aka fi mutuwar aure. Sannan kuma wanda ya bibiye ta a duk duniya ita ce Najeriya, garin da ta bibiye ta a Najeriya. Da aka zo Afirka, sai aka samu mu ne na farko. To bayan nan sai malamai suka shiga lungu-lungu, sako-sako, ana ta analysis a fito da menene matsalar. To da aka shiga lungu-lungu, sako-sako, in between sai aka fito da data din, sai aka samu cewa Hausa Fulani auren su ya fi mutuwa, tunda a Afirka din akwai yare daban-daban, amma an fi samu a wannan yanayi. To sai aka so aka yi bincike, sai aka samu yadda ake kulla auratayya, na farko ana yin sa kan ƙarya. Na farko akwai kan ƙarya, wannan yana cikin dalili na farko da yake sa auren yake mutuwa. Abu na biyu akwai rashin fahimtar juna, rashin sanin menene auren tukunna. Namiji bai san me ake nufi da auren ba, mace bata san me ake nufi da auren ba, sai a shiga auren kai tsaye. Abu na da biyo baya shine ana maganan a kaman dangin mata da dangin miji, yadda suke intruding a aure ba don su gyara ba ko su yi su kawo gudumawansu wajen zamantakewan auren ya zauna lafiya. Abin da ya biyo baya, kamar last topic da muka yi, akwai abokanai da kawaye, su ma suna daga cikin wanda suke ba da gagarumin gudumawa wajen mutuwar auratayya. Sannan abin da ya biyo baya kuma akwai rashin godiyan Ubangiji, watan rashin dogaruwa da abin da Allah Subhanahu Wata'ala ya sanya a wannan wurin. Sannan kuma akwai abokanan zama, irin haɗi na abokanan zama. Sannan akwai kuma biye-biyen 'yan tsubbu, biye-biyen 'yan tsubbu da rashin dogaruwa kenan da Ubangiji kenan. To irin wayannan duka suna daga cikin abin da suke kawo mutuwar auren.
To in between da abin da ya kamata a duba tukunna, kamar mu aure a musulunci ya kamata mu sani, a zurfafa. Malamai suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, suna ƙoƙari a gaya mana menene auratayya, menene auratayya, menene auratayya. Sai aka duba aka gani a yanayi idan aka je auratayya, har zaki ga maza suna irin alfahari, suna buga ƙirji cewa ai aure yanzu idan an je aure da sadaki kankani za ka iya auren yarinya. Yawwa, da sadaki kankani za a iya auren, kuma za a zauna, sai ki ga ana rushing ɗinka, misali ana ta ƙoƙari ki aure, ki aure, ki aure. Sannan zaɓe yana cikin abin da yake jawa matan kuma. Zaɓe, misali ki zauna ki ta zaɓe, ki ta zaɓe ga maza na gari da za ki addu'a ki aura, ba za ki ba, ƙarshe ki je ki aure wanda ba shi ne ba, kuma zaman ya gagara, ki ta fama. Yanzu misali kamar yanzu a ce yarinya kamar ta kai shekara 25, wata ki ganta 30, wata 30 da har 40 suna zaune babu, sai ki ta ce kai ni wannan bai mun ba, wannan bai mun ba.
Ana zaɓe.
Ai lokacin da miji ya miki ya wuce wannan. To irin wannan in ta zo bata sa Allah a gabanta ba, sai ki ga an fahimce ta watakila kuɗi take so. To a wannan lokacin shi yasa ne maganan ƙarya da farko. Sai ki ga an je an ce eh ƙarya in ya je wani zaki ga yayi auren kuɗi, yayi waye, ya zo dan ya zo ya aure ta. To irin wayannan ƙarerayin da ake yi yana cikin abin da yake jawo matsala. Wani ya taɓa ɗauka na daga Gombe, na fito Gombe bana mantawa, da aka zo shi driving da ya tuka muna dawa. So ana irin wannan maganganu, sai yana ba da labari, yana ba da labari akan wata ta zo, ya ce baya manta wani zai yi aure, da ya zo gidan su yarinya a siffansa na ƙwarai ya aure, sai suka rena masa hankali. Shi ko da ran shi ya ɓaci, da ya dawo sai ya tambaye wannan driver, don Allah zaka iya sama min mota irin Prado ɗin nan, jeep babba zaka iya sama min da ɗan babban riga da kaza, kamar wasa. Sai ya ce zan sama maka da turare da waye da waye. Yana ɗan kuɗi suka yi karmamar ka, amma ina son kai ne zaka tuka ni. Ya ce kar ka damu, zan sama maka. Suka je suka yi aron Prado mota, suka je suka yi aron kaya, aka yi waye waye, ya ɗauke shi. Ran da aka yi shi AC da glass, kar ki manta fa Hajiya Bilki, shine wannan same mutumin fa da ya je, amma yana fita daga motan ganin sa kawai da suka yi, sai kawai yarinyar akalan soyayya ya canza. To irin wannan idan ta je gidan ta tabbatar da kuɗin ƙarya ne, kin san ba za ta zauna ba.
Sosai. Ba za ta zauna ba. Sai ta fara cewa an yaudare ta.
Abu na biyu shine biki da ake yi. A maimakon a tara kuɗi, a tara kuɗi a ba wa ango, a ba wa angon da za a ba ango, a kafa shi da ya samu abin da zai ciyar da yarinya halal, ya shayar da ita halal, ya mata sutura na halal, ya taimaka wa 'ya'yansa da za a haifa, ba wannan za a yi ba. Sai a je a yi tunanin ina ne hotel, best hotel da za a kama, wanda za su yi decoration daban, anko da za a sa da waye da waye, a yi kawai dan a sa bikin a Ovation, ko kuma a ɗauki bikin a sa shi a Tozali, ko kuma a nuna shi a Sunday Sunday ɗin nan channel da ake yi kenan a network, a nuna a ce best wedding of the week ko best wedding of the month ko best wedding of the year. Haka ake so a nuna wannan. To kin ga irin wannan idan an je, at the end of the, idan ya je tabbatar da zaman aure fa ba haka ba ne, ya zo yau kawo kuɗin ciyarwa babu, abokan nan ko duk sun dare sun watse. Kin ga ko akwai matsala. Abin da ya biyo baya shine ƙarya da za a zo wani lokacin zaki gani har hayan wakilai ake da waliyai, a yi hayan su, a kawo su, a zo a zauna. To wannan yana cikin shi ma abin da yake ba da gagarumin gudumawa. Sa'annan muna aure ba tare da mace ta san waye matsayin miji a wurinta ba, mace bata san ita kuma meye matsayin ta miji a wurinta, shi kuma bai san matsayin mata a wurinsa ba. Wani lokacin zaki samu ciyarwa na wuyansa amma ba zai ciyar ba, sai ya ɗauki kacokar komai ya ɗora wa matar, ita ɗora mata, yau ki ciyar da shi, gobe ki shayar da shi, jibi ki yi waye. At the end of the day, wani lokacin sai ki ga abin kin gaza, kin gaji, kin gaji. Sai kiga kuma wani lokacin zaki samu yana da kuɗin amma ba zai bayar ba. To irin waɗannan matsaloli ne. Abin da ya biyo baya kuma sai ya riƙa ganin cewa idan ba za ki zauna ni zan sake. Wani lokacin zaki samu akan waya, wannan waya da kike gani idan mutum ya ajiye, idan kin taɓa mu waya a bakin aurenki, shi maganar shi ba shi da komai, kullum a bakin aurenki shine maganar sa. Kin fahimce ni? Sannan abin da ya biyo baya akwai zargi, yawan zargi yana cikin abin da yake kawo matsala a aure. Zaki samu wani dan uwanki ma na jiki sai ya zarge ku akan shi, dan uwanki na jini, wai shi a'a baya so a saba da ke, baya so a yi waye. Akwai wanda na je gidansu da na je na gani a aure yana zarginta da ubanta mahaifi.
Inna lillahi.
Da zarginta, yana zarginta da ubanta mahaifi. Uban ya ce idan shi ne ya kawo soyayya duniya za a kashe auren, kuma aka kashe auren. To kin saboda bai mutunta shi ba, kin gane? At the end of the day yana nema kuma ya zo ya yi, ya roƙa babu. Akwai wanda na sani sun samu matsala da maman matan shi da wata cousin ɗin shi suka samu matsala, ya je ya kai maman matan kotu, ya kai ta kotu akan wannan. Tana son mijinta, tana ji tana gani, amma aka kashe auren. To kin ga irin wannan, kin fahimce ni? Sannan akwai misali rufa-rufa da ake yi a aure. In aka zo kaman misali za a zo siga na auratayya, yarinya tana da rashin lafiya ko miji yana da rashin lafiya, sai ki ga an yi rufa-rufa. Sai a yi rufa-rufa, rufa-rufa, ba za a faɗa ba. Idan an zo an jima ya zo ya gane misali an ɗora masa nauyi, yana ta fama kuma ga yanayi yanzu, sai ki ga kawai ya gwammaci ya Ya rabu da ita. Kin fahimce ni?
Haka.
To ire-iren haka. Sannan idan aka zo yanzu, kin gane, gida an zo yanzu da muke magana, an bar wa mata majority na ciyarwa, percentage din is very high.
Haka.
Duk da idan mace kina da shi za ki iya taimaka mijinki. Sannan mata yanzu abin da ake shine an ɗauki in aiki, misali aiki, sana'a, waye, an ɗauke shi ba a bin ka'idan auratayya akai kawai ake, ana shi kaman kara zube kawai. Yawa kara zube kawai ake. Mace za ta tashi kawai kiga ta fara tafiya ta je aiki, ba za ta fita unguwa daga wurin, ba za ta tambaye miji izini ba, babu komi. Za ki ga mace za ta iya tafiya irin foreign program ɗin, misali ta je foreign program, ki ganta a hotel wannan da irin colleagues ɗinta da waye mix up, bai isa mata magana ba, magana ɗaya sai ta ce ai ba kai ka biya min kuɗin makarantar ba, ba kai, babu girmama ba, babu respect, babu komai, babu Allah a ciki, babu bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan sai ta ce ta gwammaci ya ce ki tsaya ki yi makaranta ko a Najeriya ko ki wani abu a Najeriya, sai ta ce ai Najeriya bai mata ba. A'a, to ki tsaya mu je mun samu lokaci mu tafi tare da ke, ta ce bai mata ba. Karshe sai ya ci, sai ta ce in ba za ka iya ba, ni dai na zaɓi aiki na ko na zaɓi wayewa. Irin kawai ba a ɗauki auren da mahimmanci ba, ba a ɗauke shi da mahimmanci ba. Sannan kuma akwai mu'amala na auratayya, shi ma na cikin abin da yake bada gagarumin gudumawa wajen mutuwan auratayya. Muna magana wannan, what do you call it, mu'amala na auratayya. Mu'amala na auratayya, ki sani cewa yana da cikin abin da ya kamata maza su sani cewa lafiyansu yana da cikin abin da yake taimakawa ma'aurata mata kenan, watan a zauna lafiya. To zaki samu majority namiji zai iya barin mace shekara 1, shekara 2, wani shekara 3. Hajiya Bilki, akwai wanda zaki samu shekara 4, shekara 5. Kuma ba haka ba, akwai wanda ya yi mata haka, ya kama zuwa ya je, ba ma matar aure bai je aje daduro, ya je aje daduro a wani guri. Wannan kuma kin gane auren yayi, auren yayi, aure ne fa, ki duba sunna ne na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙari zai yi da waye, da ya je auren a wani gari, ƙawar matar sai ta zo, ya ce a wannan mutumin ina ganin shi kusa da gidanmu a Kaduna, ga hoto ta gani. Sai ya ce a Kaduna ne kashi, a sunan shi wane? Sai ta ce eh, sunan shi wane. Ya ce a shi ne ke auren wacce, ai wata 'yar Sakkwato yana auren ta kaza kaza. Sai ta ce a wani irin 'yar Sakkwato yana auren ta kaza kaza? A lokacin ne take jin mijinta ya aure har yana da yara huɗu a wani guri.
Allah.
Yana da yara huɗu a wani guri, ga matarsa nan bata taba sani ba, bata komai ba. Sai ran da aka zo aka ga hotonsa tukunna aka ce a yana da aure kaza kaza. To irin wannan idan ba ko kin mai da hankalinki ƙasa ba, kin ji tsoron Allah ba, irin wannan sai ki ce sake ki, ya ha'ince ki.
Haka.
Kin gane irin wayannan abubuwan? To ire-iren wannan suna cikin abin da suke kawo. To shawarar da za muke bayarwa ko da yaushe game da auratayya, Hajiya Bilki, shine mu sani cewa mu musulmai ne, muna kan tsari. Mu musulmai ne, muna kan tsari. Mutuwar auren nan ba alkhairi ba ne. Yana da cikin abin da yake kawo masifu daban-daban, yana tarwatsa tarbiyyar 'ya'ya. Yana tarwatsa tarbiyyar 'ya'ya gabas da kudu, yamma da arewa. Yau mun zo mun zauna, duk abin da muke faɗa yanzu, misali a ce za a zo yau a last program da muka yi, a ce za a zo a ɗauki yaro a ɗaure shi a turken dabbobi, a turken dabbobi. Kaddara yanzu misali a ce uwarsa ba rasuwa ta yi ba, tana da rai, idan ta zauna ta yi haƙuri akan 'ya'yanta, kin ga wannan zai taimaka. Duk tarbiyya da za a bayar, wallahi Hajiya Bilki, uwa uwa ce. Uwa uwa ce a rayuwa. Wani mun yi magana, wani zai ji tausayi, wani ba zai ji tausayi ba. Abin da ya ga dama kawai shine zai yi a rayuwarsa. To ya kamata mu sani cewa haƙurin da zaki nan zai zame miki alkhairi. Kuma kullum yau ina jawa mata kunne, mu sani cewa wannan sha'awar da muka ɗauka muka mai da shi gaba ya zama shine uwa shine uba. Yau ki je akan biye-biyen boka da rashin jin shawara na gari, ki je ki jawa kanki masifa, yana cikin abin da yake jawowa. Sa'annan kuma maza kamata su sani cewa hakki ne da Allah ya dora musu. Ka san meye ne aure tukunna, ka san meye ne mace, ka san ya zamantakewa yake. Idan ka san wannan, ka zauna in between wannan, zai taimaka maka ƙwarai da gaske da sani. Amma dai kara zuban nan, yawa yawan sakin nan, gaskiya a Hausa Fulani ne ake samun wannan. Kuma ba wannan ba, uwa ce kawai za ta iya zuwa, misali darajar uwa da kimar uwa, Allah ne ba su tafiyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma za ki ga kin zo ba ma ɗaukan 'ya'yan su zama 'ya'yansu. Za a zo haka kawai namiji kawai in kin zamanto mata mai kamar ladabi da biyayya, za ki da masa komai, sai a ce kin mallake shi. Idan hankalin shi ya samu nutsuwa da ke, sai a ce mallaka ce. To sai a zo haka kawai wata sai ki za an zo an kafa miki kahon zuƙa, a ce kawai sake ta, kama hanya ka tafi. Akwai wanda na sani, uwa ce ta turo aka zo aka sa musu wani laya a ƙarƙashin inda suke kwanta, ba su isa su kwanta a gado ba, sai su ji kamar ana sokin su, ana sokin su, ana sokin su, ana sokin su, haka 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 haka, har auren ya zo ya rabu. Kuma ƙarshe sai da ta zo rasuwa, uwar tana ta cewa aje a nemo wannan din, aje a nemo ta, aje a nemo ta. Tana cewa don Allah ki yafe ni, don Allah ki yafe ni, ki yafe ni. To kin ga ita ta yi sa'a ma har an nemo ta, ce baba na yafe ki. Kuma bayan rasuwanta aka sake mai da auren ta, ta zauna. So akwai ire-iren haka suna faruwa. Wata zaki zauna, yar miji ne ko kanwar miji, auren ta ya mutu a wani gida, ta zo ta addabe su, ta zo ta addabe su, ta yau ta shigo, gobe ta shigo, kawai ta ga suna zaman lafiya. A'a, ita kawai auren ta kasa zama a aurenta, ta zo kuma ta addabe su. So ire-iren irin wayannan abubuwa da dama su ne suke kawowa mutum. Kuma wani zai zauna shi ba shi da haƙuri a rayuwarsa, ya mai da matarsa jaka.
Ya mai da matarsa jaka in the sense that despite tana bashi girmamawa. Shi yasa idan baki manta ba, last topic mun yi magana akan kasa kasan maza da wani murɗaɗɗen namiji da muka yi magana akai, shi baya jin bari a rayuwarsa. Ba duk abin da in ba shi ya daidai ne kawai abin da zai ba wanda ya isa ya tsaye da shi, ba wanda ya isa ya hana shi. To haka kawai zai riƙa yi. To a wannan yanayi dole a zauna a gane cewa aure ibada ne. Da farko dole mu zamanto masu haƙuri, daga matan zuwa mazan dole mu zamanto masu haƙuri, dole kuma mu zamanto masu bawa juna uzuri, dole kuma mu zamanto muna karantar, namiji ya karantar da iyalansa a gida, ya koya mata haƙuri, kuma sa'annan namiji ya koya cewa mace ta yi haƙuri idan abu ya samu. Sa'annan mace ita, mu mata ba wani zurfin tunani da mu, kuma yanayin mu ba wani mai wahala bane. Idan har mace ta samu soyayyan nan da ta samu kulawa a rayuwarta, to gaskiya al'amarin Hajiya Bilki, za ta zauna ta nutsu a gidan aurenta. Just one or two, one plus one ne kawai za a haɗa wa mace, za ta samu nutsuwa ta zauna a gidan aurenta. To wani irin one plus one a rayuwa? Za ka je ne yanzu ka ɗauki kuɗinka kana siya ma wata kaya a waje, ka siya mata waya a waje, ka bata a waje, matarka tana nan. Wata za ki zauna, idan za ta yi haila nan da ake sani, auduga da za a siya mata ya haila, wallahi sai dai ta yi da tsumma, kuma yana da kuɗin da zai bata ta sai pad. Wannan kenan. Za a zo ki ga namiji da kuɗinsa da komansa yana ƙirga mata taliya, ko ya tsaya yana ƙirga gwangwanin shinkafa za a zuba mata, ya zo yana ƙirga Maggi, ana fitowa da Maggi daga ɗakinsa ana bata. Kin gane? Despite matan ma akwai nasu sata.
Sata.
Mata ma akwai nasu, Akwai sata.
Da jida kai gidan iyaye.
Ba gidan iyaye ba. Ta ɗiba tana kaiwa ta siyar, in gaya miki, ta siyar, tana bibiyan abin da ba shi ne ba. Tana bibiyan abin da ba shi ne ba. Ya kawo abinci ya zuba. Dan wasu matan da yawa ko su suke jawa mazan suke wannan takura musu. Sai ki ga ya siyo buhun semovita, ya sai shinkafa, doya, komai da kika sani ya ajiye saboda ta samu wadata da walwala. To wannan sai kiga ya zo ya zama tashin hankali, ta ɗiba, ta gan shi da yawa, ta je ta yi ta siyarwa, ko ta raba, ko ta yi ta kai gidansu yadda kika faɗa. Na tuna wani mutum bana mantawa, shi da ya zo, wasu kuma kin gane dan mugunta, irin wayannan abokan da muka yi magana, dan mugunta shine zai ja mutuwar auren ma.
Haka.
Zai ja mutuwar auren. Ita ta tashi a rayuwar da nama ma idan zai siya musu, zai siya musu rago ne yanka ya ajiye. Shinkafa, komi siya musu yake, a wadace yake siya musu. Kwanci tashi kawai sai ranar kawai wani abokin da ya zo ya aka masa transfer ya dawo wani gari. Yana zuwa sai ce wa abokin, sai ce, "Ai ba a yi wa mata haka, ba a yi wa mata haka, mace ba a mata haka, ai za ta rena ka."
Mummunan aboki.
‘Ya'yansu shida, shekara da shekaru 20 da wani abu kuna aure da ita, rana ɗaya mutum ya zo ya ce maka kana aikin Allah, ciyar da matan nan fa hakki ne a wuyanka. Kuma Allah subhanahu wataala shi ya ce ku ciyar da mata daidai gwargwadon arzikin da Allah subhanahu wataala ya hore muku. Kuma ka zo yanzu wani kawai ya buɗe baki ya gaya maka cewa wai wai gashi gashi, sai kawai fara, sai ya bata cefane 200 a rana. To da yake Allah ya sa danginsa tsayayyu ne, danginsa tsayayyu ne, suka san Allah, suka bi sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta bar garin ta tafi wurin wan. Wan yana Zaria, ta kama hanya ta tafi wurin wan. Tana zuwa sai ta jera mishi gashi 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 abin da ya faru. Sai wan sai ya ce zauna. Ya ce zauna. Ran da ya gyara halayyarsa, ya san cewa hakkinsa ne ya ciyar da ke da abin da Allah ya hore masa, ya san cewa sadaka ne mafi a'ala yake miki, to sai ki zauna.
Sai ki
Sai da ya zo kuma irin gida ne wanda suke jiyuwa a gidan, sai ya zauna ya yi masa magana, ya kira shi, ya nusar da shi, ya koma daidai. To kin ga wannan gida ne tsayayyu.
Haka.
To yau idan za mu zo a gida tsayayyu a ce eh, kin samu wanda za a tsayar da ke, sakin zai ragu. Sa'annan kuma abin da nake so, wani lokacin za ki samu an yi sakin, matan sai ki samu ba su da kamun kai. Kin fahimce ni? Idan aka yi sai ba ƙarshen duniya ba ne. Kowa ƙwace mace kuma da irin jarabawanta, kowane ɗa namiji da irin jarabawansa. Za ki samu wata matan duk ladabi da biyayyanta, sanin Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi, duk ladabi da biyayyanta, sai a samu matsala a inda take, abubuwan nan da take duk a inda take, sai a samu bata gamsar da shi ba. Kin gane? Auren kawai zai zo kawai na mata wani biri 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 har aure ya samu ya mutu. To wannan din ki zauna ki yi haƙuri. Wanda ko auren ya zo ya kama ya mutu, idan auren ya mutu, ki zamanto mai kamun kai. Yau har sai ki ji ana cewa wata tana ban labari, bazaura ne tana ban labari, ta ce min yau ya kasance shi idan kai ka fito bazaura, namiji ba zai zo ya neme ka da halin kirki ba rayuwa, sai dai da lalata. Ba zai taɓa neman ka wai ya zo ya neman ka, sai a ce ai bazawara ce.
Bazawara ce.
Tana kuka da hawaye, tana cewa wannan wani irin masifa ne, dan kawai auren ka ya mutu shikenan ka zama ɗan iska a rayuwa. Kai ba za ka zama mai kama kai ba, ba za ka zama waye ba. Duk wanda zai zo wurin ka, maza 1000 za su wurin, da ƙyar za ka samu guda biyar a cikin su masu tsoron Allah. Kowa zai ce lalata zai da kai. Shikenan idan lalata za ka yi, da mata nawa za ka yi lalata? Da maza nawa za ka yi lalata? To mun ga irin wannan, wannan mun same ta kenan mai kamun kai. Ke kuma idan kika zo kin gani irin wannan, kullum na bawa mata shawara, idan har misali auren ya zo ya mutu, ki nemi abin da za ki rufa wa kanki asiri. Rashin neman abin da za ki rufa kanki, kin saba a gidan mijinki, wataƙila mijinki mai walwala ne, yana baki ci, ya baki sha, ya baki sutura. Kin zo kin dawo gidanku, wataƙila mamanki ba ta nan, kishiyar mama kuma tashin hankali, dole ki nema sana'a.
Wannan empowerment ɗin da ake wa mata, a baki abin da zaki dan nemi sana'a ki rufa kanki asiri, do it. Pure water nan karki rena, kuli kuli nan karki rena, magi nan karki rena. Idan zaki samu abin da yau zaki rufa kanki asiri, baki da lafiya zaki sayi paracetamol ki sauke wa mahaifinki, zaki ga babu wanda zai ɗauke ki da lalata, saboda kina da abin kanki. Amma yau idan auren ya zo ya mutu, kika zo aka fahimci baki da komai a rayuwa, kuma ba zai aure ki ba, yayi ta rudin ki. Yau ya ce a'a, babana ne baya nan, bai ba mu izini ba. Ƙarya ne fa, ƙarya ne fa da yawa. Sai ki ji wannan ya ce a'a, ba babana ba, gini ne wallahi har yanzu ban gama gini ba, a'a, gidan haya ne ban samu ba. Ya ta ɓata miki lokaci, ya ta ɓata miki lokaci, yana ta sulu sulu. Idan ya samu hanyar da zai lalata ki, to haka zai ya bari. Amma idan ya tabbatar da cewa to ga yanayinki, ga inda kike, to shikenan sai ki kame. Na sha faɗa, na sha faɗa. Yanzu wani da ya zo akan mata da yake so ya aura, da ya ganta cewa wani zaki samu idan har ya ga yarinya a nutse ne, duk hanyar da zai bi, zai bi ya aure ta. In ya aure ki ma ko ya cuce ki, wannan daban ne a auratayya. Amma dai kar ki bari ki zama lalatacciya a waje.
Kamar daidai da kike magana yanda maza ke yaudara, wato yanzu irin rayuwar auren ya dawo abun wasa.
Na'am.
Akwai inda nake gani a social media inda aka ce akan ƙwallo, an ci ƙwallo, an yi waye, miji ya saki. Wannan wasa ne, malama, kin gane yanda kuma da kuma yanzu ƙarfin sha'awa wanda ina ga yanzu shi yake rinjayan a yi auren. Da zaran an yi, mun ga auren da aka yi wata ɗaya, wata biyu, aure ya mutu. Daman da niyyar da aka shiga ba wai an shiga domin an san me ita kanta auren ba. So shine ƙarƙashin wannan magana na nake so masu kallon mu ke musu bayani, wani irin hujja ne yake wajaba mata ta nemi saki, ko kuma wani irin hujja yake namiji in yayi saki ma ba shi da laifi?
To gaskiya al'amari akwai abubuwa da dama. Yanzu a ce namiji zai zo ya samu matarsa lalatacciya, ya zo ya kama ta tana lalata da wani, ya tabbatar da hujja tana lalata da wani, zai tunanin cewa a zo a ɗauka zuwa gurɓata masa da yana da hujja zai iya sakanta wannan. Saboda shi ba zai so yau a ɗebo masa wa yara a yi musu mixing ɗin yara da ba shine ba. Kin ga ɗaya. Abu na biyu shine idan yau aka zo daidaituwa, yau misali kana neman mata ne mai kamun kai, akwai kamar misali ciwo, tana da kamar wani irin ciwo da ba a sani ba, aka aura masa ita da laruran ciwo, shi kuma ba shi da kuɗin da zai mata wannan jinya, kuma an rufa an ɓoye masa, yana da hujja ya ce ta tafi. Kin gane wannan? Haka ita ma matar, idan irin wannan ya faru, miji yana da wani larura, misali larura ne da aka ɓoye mata bata sani ba, aka zo kuma watakila misali a zo muna magana kamar sha'awa kenan, ya zo bashi da ƙarfi, bashi ba da lafiya, a zo bashi da lafiya, ko ya kasa mata ko ya fi ƙarfinta. Akwai wanda kin san sai ana gwada su ma har da zobe, saboda fin ƙarfin mata da suke, sai a gwada su da zobe. To irin wannan aji ya fi ƙarfinta, ba za ta iya ba, ba za ta iya ba, za ta iya barin auren. Wani zaki ga irin waɗannan ƙananan ƙananan abu ne yake sawa a bari. Wani zaki samu ciyarwa ne. Ciyarwa ne, ba zai ɗauki nauyinta idan bata da lafiya ba, ba zai ɗauki ciyarwa ba, ba zai ɗauki shayarwa ba, muhalli ma ba zai nema ba. Ni akwai wanda na sani yana gidan babansa, dan ya je ya nema aikin da zai taimaka masa ya nema, sai ya ƙi nema.
Sai gwammace.
Baban sai ya ce masa, to gaskiya al'amari zan gaya maka, yau zan kore ka a gidana, ka je ka zama namiji, ka nema abin da zaka ciyar da matanka da 'ya'yanka, don akwai rai akwai mutuwa, ka je ka nema. Sai ya ce mata, to gaskiyan al'amari ni ko yanzu kin ga ba zan iya ba, ki tafi gidan babanki, in na samu aikin dawo da kin, ban samu aiki ba zan sake ki.
Shikenan.
Ina wani magana fi sabilillahi, ina magana a nan? To ya kamata mu sani, kin ga a da iyayen mu abin da za su yi shine kafin su ba da auratayya a da, kin gane, abin da za a yi shine kafin su ba da auratayya a da, za ki ga an ba wa yaro kiwon kaji. Idan aka iya kaji, sai a zo a bashi akuya. Idan aka bashi akuya, sai a zo a bashi rago. In aka bashi rago, sai a zo a bashi saniya. Daga saniya ya graduating kenan, sai a aura masa mata.
An ga ya kai.
A da sai ki ga ai yaran da, samarin da, mazan da, za ki ga kowa ya iya gona. So yana da abin da zai ciyar da iyalinsa. Amma yanzu halin da muke ciki yau, in ka zo ka baka mata wani gagarumin ƙarya, an ja samu gida na mutane ne. Idan aure zai, akwai wanda fa a nan garin, bana manta, a nan garin da ya aure ta, kawai ya zo ya ce a ɗaura aure, aka ɗaura aure, ya kai ta hotel. Bayan suka yi sati 2 rubuta saki, ya gudu, ya gudu. Kin gane? To ya kamata mu yi amfani da hankulin. An ce ta daɗe a gida ba ta yi aure ba, ta daɗe a gida ba ta yi aure ba. To an zo an ɗaura auren kuma ta bi shi hotel, kuma ya zo ya gudu. Wani zai amfani da wannan ai sadaki ne, zai zo biya ce 50,000 ko dubu kaza. Aboki ma zai iya bashi 50,000 ya biya kawai ya kama hanya, ya cuce musu.
Ya cuce ta.
Kin gane irin wannan abubuwan? So akwai abubuwa da ai mun yi magana da wakilan da walilai da ake mata, dole su zo su zauna a san me suke yi kafin a zo a zauna. Idan an kai ne, idan su ba za su iya ba, akwai hukuma na gaba, sai a yi weighing a gani abin ya isa a kashe aure ko bai isa a kashe aure ba. Magana irin na sha'awa, sai a ce ya nema magani, a bashi time. Amma so tarin yawa maza abin da suke, sai ki ji jarababbiya, sai ki ji an ce miki jarababbiya, an ce miki kaza kaza. Ta yi aure, bata da kowa sai kai, Ta da kowa sai kai ka batta a ce shekara 2, shekara 3, shekara 2, shekara 3 da lafiyar ta. Wata zaki same ta yarinya ne, shekara 2, shekara 25 Tana kan gaba.
Tana kan gaba.
A zo a yi mata irin wannan abu, zai yiwu? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba.
Haka.
At the end of the day, yau mun zo kullum ana complain a mutuwan auren kaza, mutuwan auren kaza, kuma ba haka ba. Kana nan kana biye biye a waje. Kana nan kana biye biye. Wani kuma yana da mata da yawa, sai ya jibga wannan ta zama fanko. Kin gane wannan? Sai ya jibga ta ta zama fanko, ya je na bibiyan sauran, ya je na bibiyan sauran, ya bata kawai ta zama fanko. To gaskiyan al'amari, duk dai abin kawai mai Hajiya Bilki magana ne ɗaya, mu zamanto masu jin tsoron Allah ko masu bin sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Mu sani cewa auratayyan nan amana ne, za a tsaye da mu a tambaye mu. Amma gaskiyan al'amari, yawan saki ya wuya yawa ma Hausa Fulani.
Yayi yawa, yayi yawa.
Kuma muna aure ne barkace, muna aure barkace, auren da bara mu nemi mutum mai mutunci da kima, da kawai an ce mutum ya zo neman ka. Yanzu binciken ma an daina.
An daina yi, an daina yi.
An daina binciken. An daina binciken.
Eh, shi sa yanzu za a yi aure, sai daga baya a ce baya sallah, a ce a da dan maɗigo dan to duk wannan al'amari ne ya kawo shi, rashin bincike ne.
Ba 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 za a kuma yanzu A binciken inda za a zo a ce zaki aurar da yaki, yanzu ce a'a Balki na san ki, wannan mutumin fa gashi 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 gashi. A binciken aure ba boyewa, sai ki bari ki ce hasada ne.
Haka ne.
Sai ki ce hasada ne.
Haka ne, haka ne.
To kin gani, dole mu kula, dole mu kula.
Sosai, Especially ma idan yana da abun hannu, sai a ɗauka kin wannan.
Abun sai a ce hasada ne, ba a son a yi auren ne.
Haka.
To kin ga tashin hankali.
Shi sa ake wub yanzu a aure ya dawo abun wasa. To Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Sosai. Amin, amin.
Mun gode malama, Allah Ubangiji ya ƙara arziki na ilimi da lafiya. Kuma Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a gidajenmu, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan mace-macen auren. A daidai wannan lokaci nake mana bankwana, nake fatan alkhairi. Idan Allah Ubangiji ya kai mu wani sati, muna ɗauke da wani sabon shiri a cikin wannan tasha namu na Sunna TV. Ku ci gaba da kallon mu, ku ci gaba da bibiyan mu. Kuna da tambayoyi, ku aiko shi akan namban da ke nan akan screen ɗinku. Sai wani sati. Malama Juwairiya Usman, mun gode, Allah Ubangiji ya saka, ya nuna mana wani sati. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, sunana Bilkisu Abubakar Sambo, malama alkhairi, sai wani sati insha Allah.
لنأتي دوما أولا، لننطلق، لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
لننطلق إلى العلا،